عرفت الله، عرفت الله، عرفت الله، عرفت الله، عرفت الله.
Barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su yanzu. Muna cikin shirin Rayuwata inda muke tattaunawa a tarihin rayuwar babban malaminmu a Sheikh Ishaq Yunus Muhammad Almadani. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Amsa to na gode, alhamdulillah.
Ta malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, bayan an gama aure sai labarin cewa waɗanda suke kuka yi karatu a Kuwait, maimakon su koma su yi jami'a, sai aka ce an mayar da su a Azhar saboda yanayin da Kuwait ta shiga na Saddam Hussein da ya kama garin.
Eh, na. Eh, sosai. Zuwa Azhar. Eh, sosai haka yake, sosai haka yake, sosai.
Na ce ka ce ba ka son zuwa can.
Gaskiya.
Azhar kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan wuraren karatu a tarihi.
Manya-manyan wuraren karatu.
Me yasa ba ka so zuwa can?
Wallahi haka ne. Wallahi masani na ɗaya dai shine malaman da nake ganin su na Azhar suke zuwa wurinmu karatu karantarwa a Kuwait, ni kamar san ba su yi min ba.
Na'am.
Ba na so in ga malamin addini yana shan taba.
Na'am.
Ba na so in ga malamin addini yana wani abin da yake ya sa a shari'a wanda ni na sani.
Na'am.
To ya sanya duk abin da kake kana da karanta da ni ne, amma gaskiya ban jin daɗi.
Amma kuma ai akwai cikin waɗansu malam da ka gani wanda masha Allah multazimun.
Eh, haka yake.
Me yasa ka yanke hukunci da wannan shi takan yi guda ɗaya ne?
Wa'incan sun fi yawa.
Sun fi yawa?
Eh, wa'incan su suka fi yawa.
Na'am.
To sai nake ganin wataƙila akasariya haka ɗin suke yi.
Na'am.
Sai sanya na ƙi yadda. Na maso kawai na fi so in tsaya. A lokacin kuma iyo na biyu ina da labarin wata jami'a da aka buɗe a Saye, Nijar kenan.
Na'am. Niger, eh.
Ta fi kusa da ni.
Na'am.
Na biyu kuma an ce jami'a ce da aka buɗe kusan ta musulunci kuma tana da alaƙa da Madina.
Wane.
To wannan ya sanya na cije na ce to bari kawai zan san yadda zan yi.
Ko saboda kar ka nisa da amarya ne yasa ka sami.
A ba haka ba ne. Eh, ai amarya ma na sallame ta ne. Me yasa ce maka? Don amarya tun da zo gidan ita kanta ta same ni mashgul ne.
Eh. Ya salam.
Ita ma ɗin ta zo ɗin bata zauna ba, karatun kawai take yi.
Na'am.
Don bayan kwana 7 da ɗaura auren.
Naharuhu wa lailuhu ma yarqudu kenan.
Bayar kuduruwa ita tana karatun ta safe, tana karatu a unguwar sarki, ni ma ina karatu daban.
Ya salam.
To a haka muka yi malam, a haka ni ba na mantawa bayan na yi wata 5 da ita zuwa na 6 kawai sai aka ce man gobe ko sati mai zuwa za a yi jarabawa ta neman shiga jami'ar Saye.
Na'am.
To a haka na kwashi kayana sai na Sokoto.
Kai Niger.
Sokoto na tsallaka nan Lela na shiga cikin Konni.
Illela ka shiga Konni.
Watan na shiga cikin Nijar ban san kowa ba.
Allahu akbar.
Babu kowa da na sani cikin ikon Allah dai. Watan a cikin motar sai wasu sai suna magana, muna magana ta Hausa da su. Ashe su ma za su je wani jarabawan ne.
Ya salam. A su ma daga Najeriya.
Ɗaya daga Katsina. Eh, ɗaya daga Katsina, ɗaya kuma daga Batsari. Dai cikin Katsina ne.
Na'am.
Sai muka zama abokai a nan. Muka shiga cikin Nijar da dare, Niyami kenan. To mu san inda za mu je ba.
Allah.
To wani iko na Allah, Nijar alhamdulillahi tana tsaro.
Wannan a cikin a 90 ko 89 ne.
A 90 kenan, 90 kenan.
Na'am.
Saboda haka ina shiga sai muka, in ka je gareji ana ba da tabarma, ka ba da jaka ɗaya ko rabin jaka.
Na'am.
Sai ka shimfiɗa inda kake so a cikin garejin sai ya kwanta.
Ka finkiɗa kwanta.
To haka muka kwanta muka yi bacci inda muke so. Gari na wayewa muka nemi koko muka sha, muka ba su tabarmunsu. Shikenan tunda mu san za mu je ba, muka ɗauki kayan mu sai aka ce mana akwai wata makaranta secondary ana ce ma wurin Harubanda.
Na'am.
Ma'ana bakin ruwa kenan ko bayan ruwa ne.
Eh, haro banda wannan da Zabarmanci ne, haro banda bayan ruwa.
To yauwa, to ni ya ban sani ba ni dai. To daga nan muka je aka ɗauke mu a mota muka biya kuɗi sai aka yi mu Saye.
Haro banda. Eh. Na'am.
Muka je Saye muka ga akwai wasu 'yan Kano suna karatu da 'yan kaza kaza, amma ba zan iya cewa ga sunan ɗaya ba yanzu. So daga nan da aka yi mana cewa to za a yi jarabawa amma mu dawo.
Akwai wata makaranta a nan Niyami wadda Ansaru Sunna ake ce mata, ban san ko lokacin takan yi ba.
Eh, ai ni wannan ita kaɗai na sani, ita kaɗai na sani.
Mafi yawan yanzu ɗalibai daga Najeriya in sun zo musamman baƙi a can suke sauka.
Babu shakka na ji labarin su, na ji labari. To amma ina sauka ban san kowa ba ni in ban da nan.
Na ce markazin. Ya salam.
Daga can kuma sai aka ce mana a'a ba nan za a yi jarabawa ba. Mu dawo wannan sakandaren ta bakin ruwan nan, nan za a yi jarabawa.
Eh. Na'am.
Muka dawo nan da muka yi jarabawa, to ina kuma za mu je yanzu? An yi jarabawa an gama. Ku tafi gida sai gobe ko jibi ku dawo. Ba mu san da za mu je ba.
A je sakamakon jaraba.
Wayannan mutum biyun da muka zo da su, sai ɗaya ya ce ya san wani gida a cikin Niyami. Wani bawan Allah ana ce mishi Mamman Zandar.
Wannan mutumin Allah mai albarka. Watan mutum ne mai dukiya. Sai gina manya-manyan gidaje a cikin Niyami, ya bar shi wakafi kawai.
Allah sarki.
Ma'ana duk wani bako da ya zo, ma'ana abir sabil, ya zo ya zauna a wurin.
Zai sauka can. Mm.
Wata ɗaya, kwana 7, kwana 3, za ka wuce ka tafi garinka, ka zo ka zauna, abincin safe, yamma, dare, wallahi za a baka.
Allahu akbar.
To haka muka yi sati na biyu a wannan garin. Ran nan muka sati 2 aka turo aka kawo natija cewa ni na ci jarabawa.
Mm. Aiwa.
Na ɗaya, certificate ɗina ɗan Kuwait ne.
Mm.
Na biyu, ina jin Larabci. Na uku, zai ina jin magana idan ana yi, kuma zan iya rubutawa, zan fahimta.
Mm.
So amma a lokacin nan Saddam ya kama Kuwait, kuma jami'a tana dogaro ne da taimakon da ake bata daga Saudiya da kuma Kuwait da Qatar da Oman da Bahrain.
Mm. Da kuma Kuwait. Eh. Mm.
To yanzu Saddam ya firgita wa'annan ƙasashen. Yanzu Saudiya ta kama yaƙi da Saddam, ta shiga.
Da Saddam ita ma ta shiga. Eh. Mm.
To sai zama duk abin da ake badawa na wa'annan musa'adat, taimako, sai ya tsaya.
Ita jami'a ita kamar tana ƙarƙashin Munazzamatul Mu'tamar al-Islami.
Eh to ai duk da hakan, amma su ne man da suke barawa yau, babu shakka haka ne.
Mm. Su su ne manyan ƙasashen da suke ba da kuɗi. Mm.
To wannan ya sanya rannan da aka ce mutu ne an ɗauke ni, amma in yi haƙuri in koma in kama ɗaki a Nijar cikin Niyami, sannan in rinka karatu kamar intisab kenan.
Mm. Kenan za ka yi je ka dawo.
Je ka je ka dawo.
Maimakon a baka ɗaki da abinci a cikin makaranta.
To a cikin makaranta yawa.
Mm.
To ni ma sani ban san kowa ba.
Na'am.
A ce in kama ɗaki a cikin Niyami in rinka zuwa karatu in dawo, kai ba zan iya ba.
Ta malam, abin da aka saba irin wannan takan yi akwai wasu ɗalibai dama da tun da dai tsari ne, takan yi akwai wasu ɗin wanda suke yin wannan tsari.
Eh,
Baka samu irin wannan ba saboda a ɗan yi su kwati da su a ɗan zauna.
to lokacin ban samu wannan ba. Gaskiya ban yi ba, ban sani ba.
Mm.
Ni wa'annan guda ukun tunda aka ce mana dai ga yadda za a yi, kuma sai aka ce mu koma gida za mu yi sati ɗaya tukuna mu kinkintsa kafin mu dawo.
Na'am.
To wannan ya sanya ma misali kawai tun na dawo gida sai na komawa.
Mm. To.
Ina dawowa cikin ikon Allah, dama kafin in bar gida in je Niyami ɗin nan na yi jarabawa a BUK.
Mm.
Bayero University suna tsara jarabawa da suke Hausa, Arabic and Islamic Study ga wanda zai shiga kismin diploma.
Mm. Na'am.
Sai na je na ce to zan yi. Sai na yi wannan jarabawar, na shirya komai da komai, sai na tafi. Na ci ban ci ban sani ba, sai na wuce wancan jami'a. Da na dawo gida ina zaune kawai nan sai wani ɗalibi na a mishi Muhammad Aminu Yusuf, limami ne yanzu a Unguwar Rimi, sai ya ce, ah malam, aiko na ga sunanka a jaridar nan ta Kano Triumph. Na ga sunanka an ce ka ci jarabawa. Sunanka ne ma na ɗaya ko na biyu. Na ce to alhamdulillah. Kawai sai na tashi. Na je ne kasuwa na so wannan jarida ina duba sai na ga sunana, sai na haɗa kayana na in tafi jami'an nan. Ina zuwa BUK aka bincika ga sunana, aka ce to in je in biya kuɗin registration. Almuhimmu dai na gama komai da komai a matsayina na ɗan Kano wanda yake tunda iyaye na Kanawa ne, sai na koma aka ɗauke ni matsayin ɗan Kano. Ba dai wata wahala. Na fara karatu na a nan. Mu ne a shekara 1990 mu ne jama'a da aka fara ɗauka masu yin diploma shekara 2. Domin da jami'ar BUK takan ɗauki mutum da za ka yi shekara 3 a matsayinka na mai yin diploma. Amma mu da muka zo sai aka ɗauki mu muka yi shekara 2 za mu gama kenan. Su ma mutane wannan shine da na shekara ɗaya, to a ta biyun ina cikin ta biyun sai Allah ya sanya Malam Mansur ya bar Sudan, yana dama yana Sudan.
Mm.
Lokacin ne ina Kuwait 1982 shi ya taho Sudan.
Mm.
Ni kuma 83 ni kuma na tafi Saudiya.
Afwan malam, kafin mu zo wajen Dr. Mansur, da ka dawo daga abun nan Niger, Niamey, yanzu ka dawo gida.
Eh, Niamey, eh, na'am,
Dole tun da ka tafi ka bar amarya.
haka.
Idan ka dawo na san kuma akwai wasu abubuwa da za su ɗan faru haka, mumkin kaɗan ba mu labari kaɗan.
Eh, to gaskiya ma sani ko da na je na tafi na bar amarya, wala ba na abu da canja.
Mm. Mm. Mm.
Don na dawo na ce maka cikin shauƙin ina karatun san karatun nan. Na dawo ita ma har a lokacin ma ina jin watan ta 7 kenan da abin ɗinmu ko 6 ne zan ce, har Allah ma ya bata rabo a lokacin.
Ya salam. Mm. Na'am.
Tunda Allah ya bata ciki shi kenan. Kawai yanzu ba abin da muke a nan kawai shine karatun da ke ta yi. Karatun kawai nake ta nema, ya zan yi, me zan yi. Ni ko da na dawo na same ta ba wani abin da ya canja.
Daman kuma gidan da muke gidanmu ne, kuma ni ba girki nake ba saboda lokacin ni ba wani abu nake ba.
Mm.
Akwai wana ma Tahir jazakallahu khair, shi ke ɗaukar komai nawa.
Mm. Na'am. Ya salam.
Abinci daga wurin shi ake ba mu, safe, rana, dare, kullum shi ke mana.
Mm. Mm.
Da saboda haka ni ba na nan, ina nan abinci da za a bata.
Na'am.
Kawai shi ke sai na shige.
Tamam. To malam, za ka iya tuna wani ɗan sake koma da kafin mu dawo maganan Dr.
Na, na, eh,
Mansur. Takan wannan tafiya da aka yi daga Nijar kun ba san kowa da sauransu ba.
eh.
Na san ba shakka wani abu ya taɓa ɗan faruwa ko yanayin garin da ka shiga ya ka gan shi, ko wani abu da ya faru tsakaninka da abokai da sauransu na ban al'ajabi ko na ban dariya da sauransu.
To abin da sani ce nake gaya maka cewa ban daɗe a Nijar ba.
Mm. Mm.
Sati na biyu kawai.
Mm.
Na shiga Nijar ta hanyar Kwanni.
Na'am.
Daga Illela zuwa Kwanni kilomita 9 ne.
Daga Lela. Mm.
Ina zuwa na shiga kuma na tsallaka, tun dama ni ba wuce ne ban da wata wahala ne a cikin Nijar.
Mm. Na'am. Wani.
Kawai na biya kuɗin mota sai aka yi Nijar, aka yi Niyami.
Mm. Aka kai Kinyami.
Daga Niyami kuma na gaya maka titi mu kwana a cikin tasha.
Mm.
Daga nan muka shiga mota sai Saye.
Mm.
Daga Saye kuma da je Saye ɗin ban san kowa ba.
Na'am.
Amma na san akwai 'yan Kano sun zo karatu amma ni ban san su ba.
Mm.
Kuma ko da akwai wasu 'yan Kaduna ni ban san su ba.
Na'am.
Amma ni kaɗai daga ni sai wayannan mutum biyun nan kaɗai su na sani.
Allah sarki.
So mu yi karatu kwana 7 ɗin nan da na yi ko sati 2 kafin jaraba mu ta huto ba ta zo, ni ina zaune a wurin ne kawai ban ji ba na jin dai komai.
Mm. Tayyib, su wanda kuka je tare da su baka labarin su haka ko can ku su sun Mm.
A'a, shi kamar ɗaya ɗaya ya rasu.
Allah sarki.
Eh, a'a, bayan mun dawo gida.
A can? A dai a can jin a jarraba ɗin da aka yi su sun samu sun ci gaba ko a su?
A'a, yau da muka yi jarabawa su ba su ci ba.
Mm. Mm.
Eh, eh, dama wanda a ɗiba da yawa, to saboda yanzu babu dakal abin da zai shigo, to sai aka ɗauki aka ɗibi 'yan kaɗan.
Su dama ba su ci ba. Mm. A da aka adadi ka.
To 'yan kaɗan ɗin ma kuma sai aka ce an ba su intisab.
Mm.
Su ko dama su ba su ma ci ba.
Na'am.
To wannan yasa da na taho ranar bayan sati biyun nan, abin da zai ce maka ya dame ni a sati biyun nan.
Mm. Aiwa. Mm.
To na ɗaya ni ban saba ganin mata a Najeriya a arewaci ba, mata suna fita ba lulluɓi ba.
Mm. Eh. Mm.
Ni ban saba ganin haka ba. Ina musamman 'yan mata.
Eh.
To yarinya inda aka ce maka ta yi aure ko ba ta yi aure ba, in ta kai wani lokaci da hijabi take fita.
Tana da hijabi.
To abin da zan ce maka ya bani na fara gani a Nijar shine sai na ga 'yan mata kusan ba su da hatta ɗiyar liman sai na ganta za ta ɗau ba ɗan kwali.
Mm. Mm. Za ta fita ba ɗan kwali. Mm.
To wannan sai ya firgita ni.
Eh.
Wannan kenan. Sai na ga idan aka ce saurayi ya zo, idan ya zo gida kawai shiga yake.
Eh. Ba neman izini ba komai.
Ai shi ɗan gidan ne wai neman yake, da ya zo kawai sai shiga gida sai a ba su ɗaki shi da wannan yarinyar har dare, sannan ya fito ta raka shi.
Eh. To.
To ni wannan abin sai bai kwanta min ba.
To Allah ya kyauta.
Kana ji ko? To sai na damu ma ni in baro garin.
Eh. Na'am.
Allah ya sani. To ran da aka ce jaraba ta hoto, aka ce gashi da azahar ne aka gaya mana.
Mm.
To wallahi da in gaya maka malam ba misali.
To malam, bari kafin mu je a kafa ta garin.
Eh, to,
Mu je mu ɗan ko in ce ashe ma halakan ta ƙare.
to,
Ni ta yana cewa za mu je mu huta ne saboda daɗin shiri.
to, to, to almuhimmi dai da yamma na baro garin gaskiya.
Eh. Eh. To ba damuwa insha Allah.
Eh, da yamma na baro garin nan.
Allah dai ya kyauta kuma insha Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanai.
Eh, to amin, amin, to amin, amin. To amin, amin malam, to amin malam.
Insha Allah a halaka ta gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Eh, to insha Allah malam.
Mun aje Malam Mansur, insha Allah za mu koma wajen shi sai mu ji shi ma ya tawakana.
To shi kenan, to shi kenan malam. To shi kenan, to amin, amin malam.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa, sai kuma haɗuwa ta gaba inda za mu sake dawowa saboda mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin Rayuwata, inda muke tattaunawa a tarihin babban malaminmu Sheikh Ishaq Muhammad Yunus Almadani. A madadin wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku a akwatin talabijin, daga masu ɗaukan hoto Malam Ammar Tajuddin da kuma Nash'at Ibrahim da Malam Sahib Muhammad da mai ba da umarni Malam Jamal Tom. Ni da na shirya na gabatar da kuma madadin babban bakon namu Sheikh Ishaq Yunus Muhammad, ni da na shirya na gabatar nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mun gode.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
ركبت
Allah ya saka da alheri.
barakatuh.
بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى.